إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan yammaci na Laraba 25 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 31 ga watan bakwai shekara ta 2024 miladiyya. A wannan masallaci na Aga Islamic Center yau muke karatun littafin Minhajul Muslim, littafin da yake magana akan aƙida da ibada da mu'amala da ladubba da ɗabi'u, wanda ba mu gushe ba muna babi na biyar wanda yake magana game da mu'amala. A ƙarƙashin shi muna fasalin da yake magana akan auratayya, wanda mun yi magana game da abin da ya shafi saki, muka gangaro abin da ya shafi a hul'i, muka shiga magana akan zihari sai lokaci ya yi. Shafi na 356, shafi na 356 shine tattaunawa ta biyar wanda muka fara bayani, muka shigo muka ce in aka ce zihari shine mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa. Sai malamai suka ce umuman ma duk wa'inda aka ce haramun ne ba za ka aure su ba har abada, to in ka kamanta matarka da su to yanzu kafara ta kama ka. Za mu ji meye wace irin kafara za ka yi. Wannan da shi da ila'i da muka yi a baya da zihari shine sakin da ake tun a zamanin jahiliya kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ila'i dama mutum sai ya rantsuwa ba zai kusanci matarsa ba har na tsawon lokaci. Da musulunci ya zo sai ya ce to kar ya wuce wata 4. Shi kuma zihari sai aka ce wajibi ne kafin ka koma ka kusance ta sai ka yi kafara na wata 2 ko ka yanta baiwa, kamar yadda za mu ji hukuncin. To shi zihari shi ma musulunci da ya zo sai ya tabbatar da shi, amma sai aka gyara bayan da ake a jahiliya ba. Asalin farkon zihari a cikin addinin musulunci shine dalilin saukar da suratul Mujadala, wanda ita ce sura ta 58 a cikin Qur'ani. Suratul Mujadala aya ta 1 zuwa ta 4 ta sauka akan wasu ma'aurata guda biyu, Khawlatu bintu Sa'laba da mijinta wanda ake kiran shi Aus bin Samit. Sun yi aure na soyayya, tana daga cikin masu dukiya a cikin garin Makka, tana da matsayi, tana da dukiya, kuma ta haifar masa 'ya'ya. To wata rana ana zaune ana zaune, girma ya fara zuwa mata sai ya nisance ta. Gashi tana son shi sosai, sai ya mata zihari, ya ce anti alayya ka zahari ummi, ke a wurina kamar mahaifiyata ce in na kusance ki. Kaga yanzu ta haramta a gare shi kenan. To shikenan, saboda irin tsananin son da take masa sai ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta shiga ɗakin na Aisha, wanda hadisi ne Imamu Ahmad ya fitar da shi, Imamu Bukhari ya fitar da hadisin. Ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama take cewa lallai mijina ya nisance ni, gashi ya aure ni wa ana shabba, lokacin ina cikin ƙuruciyata, zatu malin, ina da dukiya, wa ahal, ga dangina suna maɗaukaka ne. Duka ta gama lissafin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce amma sai da aka zo a ƙarshen rayuwa, bayan ya tafiyar min da ƙuruciyata, na haifa masa 'ya'ya, to kuma yanzu sai ya nisance ni. A lokacin ba a saukar da hukuncin zihari ba. Kaga a wannan lokacin a matsayin saki ne, ba a saukar da hukuncin zihari ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe baki sai ya ce anti alaihi haramun, Lallai ke haramun ce a gare shi. Haka ta dinga zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama har kusan kashi uku ko huɗu. Har na Aisha a hadisin take cewa ta zo cikin ɗakina tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama damuwarta, nukan ji muryanta amma bana jin abin da suke cewa. Ta ce ina gefen ɗakina, ita tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a gefe tana kawo kukanta, a kai kukanta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To bayan ta zo kashi na uku ko na huɗu, sai wahayi ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka saukar da Suratul Mujadala daga aya ta 1 zuwa ta 4. Allah ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya saurari wannan matar wadda take gaya maka irin jayayyar da ta faru tsakaninta da mijinta. Sai Allah ya ce wa tashtaki ila Allah, kuma tana kawo kukanta zuwa ga Allah. Kaga a nan akwai wani darasi da za a koya ko? Ina ake kai kuka? Wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wurin Allah Maɗaukakin sarki? Wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi Allah da kanshi ya ce tana baka labarin tujadiluka fi zawjiha, sai ya ce wa tashtaki ila Allah, kuma tana kai kukanta zuwa ga Allah. Me yasa Allah ya ce haka? Duk lokacin da ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama in ta dawo sai ta ɗaga hannu ta ce ya Allah ya Rabbi inni ashku zauji ilaika. Sai ta ɗaga hannu ta ce ya Ubangiji ina kawo kukan mijina zuwa gare ka. To shi Allah Maɗaukakin sarki in zaka roƙe shi yana so ka roƙe shi kai tsaye. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Gashi dai wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo kukanta, har tana addu'a ya Allah ka saukarwa da annabinka wani abin da zai warware wannan matsalar da nake cikin tsakanina da mijina. To da yake Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi addu'anta sai ya saukar da wannan ayoyin. Ce Allah Maɗaukakin sarki shi yasa Nana Aisha sai ta jinjina ta ce lallai godiya ta tabbata ga Allah allazi wasi'at sam'uhu kulla shay, wanda jin Allah ya gama komai, ba abin da Allah baya ji. Ta ce gashi abin ya faru a ɗakina, ni ban san me take faɗa ba sai dai in ɗan ji muryanta kawai yana tashi, amma kuma Allah da yake saman bakwai ya ji abin da take faɗawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe ya kai bawan Allah, ya kai baiwar Allah, ba wani abin da kake ciki na matsala wanda in ka kai kukanka zuwa ga Allah, Allah ba zai ji ba, sai dai in kai ne kake da matsalar dama, kai ne kake da matsalar da kayi abin da ba za a karɓi addu'arka ba. Kaga ita in ta je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta dawo sai ta daga hannu ta ce ya Allah ina kawo kukan mijina zuwa gare ka, ya Allah ka saukar wa annabinka abin da zan samu waraka a cikin wannan matsalar. Haka ta yi na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, Allah maɗaukin sarki sai ya saukar. Sai Allah ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah Maɗaukakin sarki yana jin hirarku da kai da ita. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah sami'un basirun, Allah Maɗaukakin sarki mai ji ne kuma mai gani ne. Ashe babu wani hali da ɗan adam zai shiga wanda Allah baya ganin shi ko baya jin shi. To Allah Maɗaukakin sarki sai ce alladhina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim, lallai daga cikin ku wanda suke zihari suke kamanta matayensu da iyayensu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ko kaɗan, ma hunna ummahatihim, matanku ba iyayenku ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, matayenku ko kuma iyayenku mata su ne wanda suka tsugunna suka haife ku. Wa innahu la yaquluna wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Allah madaukakin sarki ce lallai su masu irin wannan suna faɗin magana ce abin kyama, wa zuran kuma ƙarya ne kawai, ba haka ba ne. To amma saboda Allah madaukakin sarki ya san akwai wanda za su zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa inna Allah la afuwun ghafur, Allah ya yafe muku kuma ya gafarta muku. Kaga kenan Allah madaukakin sarki ya wanke Aus bin Samit kenan, ba laifi yayi ba, babu hukuncin ne. Kuma Allah madaukakin sarki wannan shine farkon zihari a cikin addinin musulunci, shine Allah madaukakin sarki ya saukar da ayo. Sai aya ta uku da ta huɗu shine za mu yi magana akai, shine za a faɗa maka in mutum ya yi zihari wani hukunci ne yake kansa, wace irin kafara zai yi. To shine malam ya fara lissafo mana. Mun karanta na ɗaya, na biyu, sai lokaci yayi, za mu dawo daga na ɗayan. Ahkamuhu, wurin ahkamuhu, ahkamu zihar, hukunce hukuncen zihari shine Na farko muka ce jamhurul ulama'i ala anna zihara la yahtassu bi lafzil ummi. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa mutum ya kamanta matarsa da mahaifiyarsa bai tsaya ga mahaifiya ba kawai. Bal yakunu bi tashbihi zawjati bi kulli muharramatin alaihi tahriman mu'abbada. Zihari yana iya kasancewa lokacin da mutum ya kamanta matarsa da dukkan matayen da suka haramta a gare shi. Kalbint, kamar yarka, haramun ne ba za ka auri yarka ba. Yanzu daga kana cewa matarka kamar yarka ce, to matarka ta haramta a gare ka, sai ka yi kafara na kwana 60 ko ka yanta baiwa kafin ka kusance ta. Wal jadda, ko kakarka, haramun ne ba za ka aure ta ba. Wal ama, yar uwar mahaifinka, kanwarsa ko yarsa, ba za ka aure ta ba. Wal khala, ko kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka, duka babu aure a tsakaninku har abada. To idan ka sake ka kamanta matarka ka ce kamar su take, to ba za ka kusance ta ba, yanzu matarka ta zama haramun a gare ka har sai ka yi kafara. Izal kullu fi hukmil ummi fil hurma, domin dukkan su wannan a hukuncin mahaifiya suke a wurin haramcin aure. Al mu'abbad, har abada babu aure a tsakanin. Sai abu na biyu ya ce tajibu alal muzahiri kaffaratun, wajibi ne ga wanda ya zihari ya kamanta matarsa da dukkan matan da aka haramta masa ba zai aure su ba har abada, kaffaratun, wajibi yayi kaffara. Iza azama alal audati ila zawjatihi al-muzahir minha, in yana nufin ya koma ya kusanci matarsa wadda ya mata wannan zihari din. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, kaga wa'innan wanda suke zihari ga matayensu, summa ya'uduna lima qalu, sannan su dawo su warware abin da suka faɗa, suka ce to maganar da muka yi da mun janye. To yanzu kafin su kusanci matan an sa sharaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa, wajibi ne sai sun yanta baiwa kafin su kusanci iyalinsu wanda suka yi zihari da su ɗin. To za mu ji idan babu a baiwa kuma ya za a yi, shine na biyar kenan in mun kai. Yajibu ikhrajul kaffarati qabla masisil muzahir. Nan ayar tana nuna mana na uku kenan, wajibi ne ka fitar da kaffaran da take kanka kafin ka kusanci matar da kai mata zihari din, bi jima'in, ta hanyar saduwa da ita, aw muqaddimatihi, ko kuma wasa ma da ita kawai. Lil ayati sabiqa, saboda ayar da ta gabata, dole sai kayi kaffaran, dole sai kayi kaffara. Na huɗu, law massaha qabla ikhrajil kaffara, da a ce mutum zai kusanci matarsa kafin ya fitar da abin da yake na kaffara, ko ciyarwa ko azumi ko yantawa, athima, ya yi zunubi mai girma. Falyatub ila Allah ta'ala, wajibi ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, bin nadmi, ta hanyar yin nadaman akan laifin da ya yi, wal istighfar, da kuma yin istighfari. Shi yasa malamai suka ce mutum ya nisanci wannan zihari din, mutum ya nisance shi, tunda Allah ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Allah ya kira shi munkarul qawl, ya kira shi zur. To ya kamata mutum ya nisanci irin wannan. Don haka wajibi ya yi nadama kuma ya istighfari. Kaga kaba'ira ne kenan, duk abin da aka ce sai ka tuba kafin a yafe maka ko sai ka yi kafara, to yana daga cikin kaba'ir, manya-manyan laifuffuka. Wali yukhrijil kaffarata, sai ya fitar da wannan kaffaran da aka dora masa, ko yan baiwa ko ciyar da miskinai ko azumi. Wala shay'a alaihi, in yi haka to babu komai a kansa, ana tsammanin Allah zai yafe masa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama liman qala lahu, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, inni zahartu min imra'ati, hakika ya manzo Allah, na ma matata zihari, bi ma'ana na haramta matata a kaina. Fa waqa'tu alaiha, gashi kuma sai na kusance ta, qabla an ukaffira, kafin in yi kaffara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji wannan maganar sai ce ma hamalaka ala zalik, me yasa kai haka? Kenan kaga yayi laifi tunda manzon Allah ya yi wannan maganar. To sai ya neman masa gafaran Allah, ya ce yarhamukallahu, Allah ya maka rahama. Fala taqrabha Ko fala taqribha hatta taf'ala ma amaraka Allah. Ba za ka kusance ta ba har sai ka yi abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka. Shine ‘yanta baiwa ko azumi ko ciyar da miskinai. Falam yulzimhu bi shay'in ghayra al-kaffara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai lazumta masa komai ba sai kaffara din. Na biyar, al-kaffaratu wahidatun min thalasin. Ita kaffaran ana yin ɗayan cikin uku ne. La yantaqilu an thaniya illa inda al-ajzi an allati qablaha. Ita wannan ta saba ma na rantsuwa. Na rantsuwa ikhtiyar ne, zaɓi aka baka. Wanda ya rantsuwa zai ciyar da miskinai 10, ko ya tufatar da su, ko ya yanta baiwa, ko ya azumi. To duk wanda ya fara a ciki babu komai. Duk wanda mutum ya yi a cikin wannan wajibi ne ikhtiyari, alwajib al-ikhtiyari. To amma a wannan na zihari malamai suka ce sai in ka kasa ɗaya sannan za ka tafi zuwa ga ɗaya. Shine la yantaqilu an thaniya illa inda al-ajzi an allati qablaha. Mutum ba zai tafi zuwa na biyun ba har sai ya kasa yin na farkon. Wa hiya tahriru raqaba. Na farko shine yanta baiwa mu'minatin mumina, aw siyamu shahrayn mutatabi'ain. In babu baiwa ba za ka iya yanta baiwa ba, to na biyun shine azumin watanni guda biyu a jere. Aw it'amu 60 miskina, ko kuma in ba za ka iya azumi ba sai ka ciyar da miskinai guda 60. Likaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, sai ka yanta baiwa kafin ka kusanci iyalinka. Zalikum tu'aduna bih, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan muke muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah Maɗaukakin sarki ƙwararre ne wurin ba da labarin abin da kuke aikatawa. To kaga wannan kenan. To shine Allah Maɗaukakin sarki sai ce faman lam yajid, wanda bai samu baiwar da zai yanta ba, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa, sai azumin watanni 2 a jere kafin ya kusanci iyalinsa. To sai aka ƙara maimaitawa, faman lam yastati', wanda kuma ba zai iya yin azumin ba, akwai lalura ba zai iya yin azumi na wata 2 a jere ba, fa it'amu 60 miskina, to sai ya ciyar da miskinai 60. Kuma malamai suka ce wannan abin alatta tabo, a jere za ka yi, yanda kafara na kisa yake haka kafara na zihari yake, babu daga kafa a kai. Idan da za ka yi guda 50 sai ka huta haka kawai, to duka sauran sun zube, sai ka sake daga farko sun zube. A jere a wata biyun za ka yi su a jere, ko dai ka irga kwana 60 ko kuma ka irga kwanan wata, in ya kai 29 to shikenan ka sha, guda ɗaya ya tafi. In watannin sun yi 29 29 to kaga za ka yi 58 kenan. In kuma ka bi irgan kwanaki, za mu ji malam zai yi bayani, in ka bi irgan kwanaki kaga za ka yi guda 60 kenan. Kana yin sakacin guda ɗaya shikenan. To kaga a nan wurin saɓanin na rantsuwa shi sai Allah ya ba da zaɓin a buɗe, za ka iya yin na farkon ko na tsakiyan, amma wannan sai in ba za ka iya yanta baiwa ba sai ka tafi na biyu, shine azumi. In ba za ka iya azumi ba sai ka tafi na uku, shine ciyarwa. To amma a wancan kai tsaye za ka iya yin azumi, kai tsaye za ka iya ciyar da mutum 10 in ka yi rantsuwa, kai tsaye za ka iya tufatar da mutum 10 ba tare da ka bi su a jere ba. Wayancan ba alat tartib ba ne. Amma wannan Allah Maɗaukakin sarki sai da ya maimaita, faman lam yajid fasiyamu, faman lam yastati fa it'amu. To sai malamai suka ce wannan alat tartib ne, a jere za ka yi su. Yanzu a shaida za ka iya yanta baiwa sai ka ƙi yanta baiwar sai ka tafi na biyun, ka yi kuskure, kafara ba ta yi ba. Sai na shida, yajibu muwalatu siyam, wajibi ne ka jera azumin da aka faɗa. Wa sawa'un, daidai ne a gare ka, sama shaharaini qamariyaini, zaka iya yin watanni, shine bayanin da na yanzu, zaka iya yin azumin watannin ganin wata kenan, watan musulunci ko zaka iya yi a jere wata 2. In 29 ne to shikenan ka gama wata ɗaya, in aka ƙara ganin 29 ka gama. Aw 60 yawman bil ad, ko kuma ka irga kwana 60 in adadin zaka irga. Fa in farraqa as-sawma li ghairi uzrin, in ka raba azumin ka tsaya ka huta ba tare da wani uzuri ba, maradin na rashin lafiya, batala saumu, azumin ya ɓaci. Sai dan ka ci sa'a sai sallah ta zo, to za ka ci abinci ranar sallah washe gari. Dama ranar sallah haramun ne a yi azumi, to washe gari kuma sai ka ɗora ka ci gaba da azumin kafara. To in ba da wani uzuri ba, batala saumu, azumin duka ya karye. Wa wajabat i'adatuhu, wajibi ka fara irga daga farko kuma. Likaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah a cikin ayar ya ce fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, sai ka azumci watanni guda biyu a jere ɗaya bayan ɗaya. Na bakwai, alwajibu fil it'ami muddun min burrin aw muddaini min tamrin aw sha'irin. Wajibi a wurin ciyarwa shine mudu ɗaya kawai, min burrin na alkama wacce take niƙaƙƙiya kenan, aw muddaini min tamrin, ko kuma mudu biyu na dabino, aw sha'irin ko sha'ir. Sha'ir nau'i ne na alkama shi ma. To kaga abin da dai ake so shine ka ba mutum abincin da zai ci ya koshi so ɗaya, shikenan. Shi malamai suka fi ba da fatawa yanzu, in dai ba mutum ɗaya zaka tattara ka ba abincin ba, ka ba shi abincin da zai ci shikenan. In ka ba shi kwana ɗaya, in zaka yi a jere zaka iya bayarwa a yini ɗaya, shikenan. Sai ka dafa abinci ka kira mutum 60 ka ba su abinci su ci, shikenan ka gama kafara. Zaka iya yi kuma ɗaya bayan ɗaya, yau in ka bayar gobe ka bayar har ka gama kwana 60 ɗin. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan ba da mudu min burrin na alkama, aw muddaini min tamrin, ko kuma mudu biyu, mudannabi ake magana kenan, na dabino. Tamrin shine dabino wanda ya bushe kenan. Aw sha'ir, ko kuma sha'ir. Sha'ir nau'i ne na alkama shi ma. Likulli miskinin, ga kowane miskini ɗaya. Walau a'ata alwajiba la aqalla min 60 miskinan lama ajza'ahu. Da a ce mutum zai bayar da wannan wajibin ya bayar da ƙasa da mutum 60, to wannan kafarar tasa ba ta yi ba, dole sai ya ba mutum 60 daidai. Lama ajza'ahu, ba zai isan masa ba in ya ba mutum ƙasa da 60, dole sai ya ba da mutum 60 ga baki ɗayansu. Wannan shine magana game da zihari. Don haka malamai suka yi gargaɗi akan mazaje su nisanci yin zihari, tun daga shi sai ka yi kafara har na wata 2 ko ka ciyar da miskinai 60. Kuma gashi Allah ya kira shi munkar, abin ki, ya kira shi zur, ƙarya. To kaga mumini kuma an hana shi ya dinga aikata abin da yake abin kyama, an hana shi aikata abin da yake na ƙarya ne. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Almaddatu sadisa, tattauna ta shida, fil li'an, game da li'ani. Li'ani shine la'anta. Shi li'ani yana faruwa ne wurin abu biyu: mutumin da yake zargin matarsa tana yin alfasha, ko kuma mutumin da na biyu shine mutumin da yake zargin cikin da matarsa take ɗauke da shi ba nashi ba ne. To sai musulunci ya ba da mafita, shine sai a zo a yi li'ani. Mutum da kanshi ya la'anci kanshi, ko kuma ya ce fushin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata a gare shi. To za mu ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya koro mana hukuncin a cikin Suratun Nur. Ta'rifuhu, me ake nufi da li'ani? Al-li'anu huwa an yarmi ar-rajulu zawjatahu biz-zina, shine mutum ya jefi matarsa da alfasha na zina, ya dinga zarginta cewa ta yi zina. Shi yasa haramun ne mutum ya zargi matarsa in ba yana da hujja yana da dalili ba. Abu ne wanda yake mai girma. Bi an ya kula, kamar ya ce ra'aituha tazni, na ganta tana alfasha na zina. Wannan shine na farko. Aw yanfi hamlaha an yakuna minhu, ko kuma ya kora cikin da take ɗauke da shi ya ce ba nashi ba ne cikin. To in aka samu irin wannan, fa yurfa'ul amru ila al-hakim, sai a ɗaukaka al'amarin zuwa ga alƙali, shine zai yi hukunci. In aka je wurin alƙali, fa yutalabu zawju bil bayyina, sai a nemi mijin ya kawo shaidu. Kana zarginta da alfasha? Eh, to ka kawo shaidu guda huɗu. Wahiyal ityanu bi arba'ati shuhudin, sai a neme shi da ya kawo shaidu guda huɗu. Yashhaduna ala ru'yati zina, wanda suka gani ga ta nan sun ganta ƙarara tana aikata alfasha na zina. Fa in lam yuqimil bayyina, in kuma ba zai iya kawo shaidu da zai tsayar da su a matsayin shaida ba, la'ana al-hakim bainahuma, sai alƙali ya hukunci na li'ani a tsakaninsu.
Fa yashhadu az-zawju arba'a shahadatin, sai mijin ya zo ya tsaya ya yi rantsuwa rantsuwa guda huɗu. Rantsuwa guda hudun su ne a matsayin shaidu hudun da ya kasa kawowa. Ƙa'ilan, yana mai cewa ashhadu billahi, ina rantsuwa da Allah Maɗaukakin sarki, la ra'aituha tazni, na ganta tana aikata alfasha. Zai wannan rantsuwa har guda huɗu. Aw anna hadha alhamla laysa minni, in kuma cikin ne yake koyarwa sai ya rantsuwa guda huɗu, ya ce na rantse da Allah wannan cikin da take ɗauke da shi ba nawa ba ne. Wa yaqulu, a na biyar din sai ya ce la'natullahi alaihi in kana min al-kadhibin, la'antar Allah ta tabbata a gare shi in ƙarya yake mata. To kuma kaga wannan hatsari ne. In ka ce la'antar Allah ta tabbata a gare ka fa shine rahamar Allah ta nisanta a gare ka. Summa in i'tarafat az-zawja, sannan idan matar ta tabbatar da cewa eh ta aikata bizina, cewa ta yi alfasha na zina din, uqima alaiha alhad, sai a tsaida mata da haddi. In ta tabbatar, tun daga shi yayi rantsuwa, in ta amsa shikenan. Dama in ta amsa ma tun da farko shikenan. Al-iqraru aula min ash-shuhud, malamai fiqh suka ce ka'ida ce, tabbatarwa ya fi cancanta ma fiye da shaidu. In mutum ya tabbatar yayi laifi ba a bukatan wani shaida, ya tabbatar shi ya aikata shikenan, ba a bukatan wai a kawo wata shaida dama. To in ta tabbatar shikenan sai a yi mata haddi, haddin kuma shine je za a jefe ta. Wa in lam ta'tarif, in ko bata tabbatar ba, ta ce ƙarya yake yi ba haka ba ne, to yanzu ita ma shahidat arba'a shahadatin qa'ila, za ta yi rantsuwa rantsuwa guda huɗu tana mai cewa ashhadu billahi ma ra'ani azni, na rantse da Allah bai ganni ina aikata alfasha na zina ba. Za ta yi irin wannan rantsuwar guda huɗu. In kuma ciki ne sai ta ce au anna hazal hamla minhu, na rantse da Allah wannan cikin nasa ne, sai ta yi rantsuwa huɗu. Na biyar ɗin fa wa taqul, ita kuma kaga shi ya ce la'antar Allah, to ita kuma za ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta. Sai ta ce ghadabullahi alaiha, fushin Allah ya tabbata a gare ta, in kana minas sadiqin, in gaskiya ya faɗa a kanta. To in aka yi haka, summa yufarraqu alhakim bainahuma, sai alƙali ya raba wannan auren tsakaninsu. Fala yajtami'ani abadan, ko da su biyu suka yi saura a duniya babu aure a tsakaninsu har abada. To wannan shi ake kira li'ani. Shine Allah madaukakin sarki ya dunkule mana su a cikin wasu ayoyi da suke cikin suratul Nur. Mashru'iyyatuhu, menene shar'ancin yin li'ani? Al-li'anu mashru'un bi qawlihi ta'ala, shi li'ani an shar'anta shi ne ta faɗin Allah madaukakin sarki, walladhina yarmuna azwajahum, kaga wa'inda suke jifan matayensu da zina, ko kuma suke jifansu akan cewa cikin da suke ɗauke da su da shi ba nasu ba ne. Walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, kuma suka kasa kawo shaidu sai su ne shaidun kansu. An ce kawo shaidu guda huɗu bayi da shi, illa anfusuhum, sai dai su ne shaidun kawunansu, shi zai makan shi shaida. To yanzu ga irin shaidar da zai yi, fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. In aka samu irin wannan sai mutum ya tsaya ya rantsuwa guda huɗu da Allah Maɗaukakin sarki, innahu lamina sadiqin, cewa tabbas gaskiya yake faɗa. Wal khamisatu, na biyar rantsuwar da zai yi sai ce anna la'natallahi alaihi in kana minal kadhibin, la'antar Allah ta tabbata a gare shi in ƙarya yake yi. Wa yadra'u anha al'azab, wannan rantsuwa in ita ma ta yi irinta zai tunkuɗe mata azabar da za a yi mata na jifa, ita matar kenan da ake zargi. An tashhada arba'a shahadatin billah, in ita ma ta yi rantsuwa guda huɗu da Allah Maɗaukakin sarki, wannan sai tunkuɗe mata haddi. Innahu laminal kadhibin, ta yi rantsuwa huɗu ce ta rantse da Allah Maɗaukakin sarki ƙarya yake mata, bai ganta tana aikata alfasha ba, ko ta rantse da Allah Maɗaukakin sarki ƙarya yake mata, wannan cikin da take ɗauke da shi nashi ne. Na biyar fa, wal khamisata, a rantsuwarta ta biyar sai ta ce anna ghadaballahi alaiha, cewa lallai tabbas fushin Allah ya tabbata a gare ta, in kana minas sadiqin, in ya kasance gaskiya yake faɗa a kanta. To wannan su ne ayoyi da suke magana akan li'ani a cikin Alƙur'ani mai girma.
Wa bi mula'anatir rasuli sallallahu alaihi wasallama baina Uwaymir al-Ajlani wa imra'atihi, da kuma li'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tsakanin Uwaimirul Ajlani da matarsa, ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa baina Hilal bin Umayya wa imra'atihi, da kuma tsakanin Hilal bin Umayya da matarsa. Fi sahihi, duka wannan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisai ne wanda suke ingantattu. Wa bi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-mutala'inani idza tafarraqa la yajtami'ani abadan. Kaga masu li'ani guda biyu, in aka yi li'ani ya rantsuwa guda huɗu, ya ce ta biyar ya ce la'antar Allah ta tabbata a gare shi, ita ma ta yi rantsuwa guda huɗu, na biyar ta ce fushin Allah ya tabbata a gare ta. In suka yi haka to babu aure a tsakaninsu har abada, la yajtami'ani abadan, ba aure a tsakaninsu har abada. Sai dai za mu ji in ciki ne ake ɗauke da shi to me hukuncin yaron. Na uku, hikmatuhu, me hikimar yin haka? Min alhikmati fi mashru'iyyati li'an ma yali, na daga cikin hikimar da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta yin li'ani tsakanin ma'aurata abubuwa masu zuwa. Na farko, siyanatu irdi zawjain, kiyaye mutuncin ma'aurata, kiyaye mutuncin ma'aurata. Kada wani miji kawai saboda yana jin haushin matar sai ya mata ƙazafi, sai a jefe tan ana shari'a. Ko kuma baya son cikin da take ɗauke da shi sai ya mata ƙazafi, ya mata ƙarya. Kaga a nan wurin za a yi mata haddi. In aka gane tana da gaskiya, shi kuma za a tattaro mutane, ya mata ƙazafi, yanzu za a yi mushi bulala, shi kuma ya mata ƙazafi. To kaga saboda a kiyaye mutuncin ma'aurata kar hakan ya faru, sai Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wannan. Alƙali ya kawo su, a samu shaidun da za su shaida wannan hukunci da alƙali ya yi. Wal muhafazatu ala karamatil muslimi, da kuma kiyaye girma da karamci da karrama wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ma mutum musulmi. Ba a so a zubar da mutuncin musulmi. Hikima ta biyu, daf'u haddil qadhafi aniz zawj, dan a tunkuɗa haddin ƙazafi ga mijin, to sai ya rantsuwa. Tunda asali in mutum yanzu da mutum zai buɗe baki ya ce wane mazinaci ne, in bai kawo shaida huɗu ba, a ƙa'ida ta addinin musulunci za a mushi bulala 80 ne, za a mushi bulala 80 har sai ya kawo shaida gashi ya gan shi lokacin da yake aikata alfasha ɗin. To haka in ka aibanta mutum da wani abin da ba shi da shi, har sai ka kawo shaida tukunna. In ka ce mutum ya yi sata, ka musa ƙazafi, har sai ka kawo shaidu da suka nuna cewa wane ya yi sata. To in ba wannan shaidun, to kaga kai da ka faɗi maganar, to za a yi maka bulala. To dan a kiyaye wannan, to shi ma sai ya rantsuwa mijin, ita ma sai ta yi rantsuwa. Wa haddi zina an zauja, ita kuma a kare ta daga yi mata haddi na zina, shi kuma a kare shi daga yi masa haddi na ƙazafi. Hikima ta uku, at-tamakkunu min nafyi al-waladi alladhi qad yakunu li ghairi sahibi al-firash. Nan kuma kaga ɓangaren mijin shi ma, tabbatuwan kore yaro dan kada a rataya shi ga mahaifin da ba nashi ba, mahaifin da ba a shimfiɗar mahaifin aka sami ɗan ba. Kaga shi yasa sai aka ce to sai a yi li'ani, yanzu ɗan zai zama nata ne, ɗan ba zai gaje shi ba. Amma akwai sauran hukunce-hukunce da yake rataye da shi kuma gado ne, ba zai gaji mahaifin ba, amma akwai sauran wasu hukunce-hukunce na uba wanda yake rataye a kan shi. To sai abu na huɗu, ahkamuhu, menene hukuncin li'ani din da suke tattare da shi? Ahkamul li'an hiya, hukunce-hukuncen da suke tattare da li'ani shine na farko, an yakuna zaujani balighaini aqilaini, ya kasance ma'auratan dukkansu baligai ne kuma masu hankali ne, masu hankali ne. Ina ga a karatun da muka yi a baya game da saki, kaga da suka kawo hujjan cewa wanda yake cikin maye in ya saki, sakin bai yi ba. Kaga wancan bawan Allah da ya zo ya ce ma Ma'iz, da ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata alfasha na zina, a tsaida mushi da haddi. Manzo Allah ya kau da kai, ya ƙara dawowa har sau uku. Sai manzo Allah ya ce ku duba shi, baya shan giya. Kaga wanda ya sha giya hankalin shi ya fita ko? To babu haddi a kansa kenan. To shi yasa dole su zanto masu hankali, suna cikin hayyacinsu, suna da hankali.
Li adami taklifil majnun, domin wanda yake mahaukaci babu taklifanci a kansa. Wasabi, haka ƙaramin yaro babu nauyi a kansa. Bi kaulin rasuli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama, rufe alkalamu an thalathatin, an ɗauke alkalami akan mutane uku. Ba abu na biyu da yake rataye da li'ani, an yadda iya zauji ru'yata zaujati tazni. Miji ya yi da'awar cewa ya ga matarsa tana aikata alfasha na zina. Wa fi nafi haml, game da kora ciki kuma, an yadda'iya, mutum ya yi da'awar annahu lam yata'aha aslan, cewa shi bai ma sadu da ita ba, ballantana kuma a ce cikinsa ne. Aw annahu lam yata'aha, ko kuma bai taɓa kusantar ta ba. Limuddatin yalhaqu bihi alhaml, tsawon lokacin da ciki yake iya samuwa har a haife shi. Ka an yadda iya annaha atat bihi li aqalli min sittati shuhurin, kamar ya da'awar cewa ga matarsa ta haihu, to amma kuma ta haihu ƙasa da wata 6, ƙasa da wata 6 kenan. In mace ta haihu ƙasa da wata 6, to cikin nashi ne, cikin nashi ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, da shayar da ɗa da haihuwarsa da shayar da shi wata 30 ko? To kuma sai Allah ya ce a shayar da shi wata nawa? Shekara 2 cif cif. Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Wata 24 kenan ko? To a cikin 30 in ka cire 24 saura nawa? To wata 6. In mace ta haihu a gidanka wata 6, ɗanka ne, ba za ka iya kore shi ba, ɗanka ne. Saboda wannan ayar da shi malamai suka yi hukunci. Allah ya ce da shayar da shi, rainan shi wata da cikin da shayarwa wata 30. To in ka cire wal walidatu yurdi'na aulada hunna haulaini kamilain, sai ka cire wata 24. In aka cire wata 24, saura wata 6. In mace ta haihu a gida wata 6, to cikin za a riskar da shi zuwa ga mijin nata. To shi yasa a nan malam ya ce ka an yadda iya annaha atad bihi li aqalli min sittati ashhurin, kamar mijin ya ce ai gashi ta zo da ciki kuma ta haihu bai kai wata 6 ba, to a nan wurin za a saurare shi. Wa illa, in ko ba haka ba, fala mu'alana mula'ana, babu mula'ana a tsakaninsu. In dai ta kai wata 6 to cikin sa. Iz la yushra'u li'anu li mujarradi tuhba, domin fa li'anin nan ba kawai da miji ya zargi matarsa sai ai li'ani ba, ba haka ake yi ba. Dole sai an duba abubuwa masu zuwa. Awi zanni, ko kawai in yana zarginta kawai sai ai mula'ana. Zato ba a gina hukunci akan zato. Likaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu jtanibu kathiran min az-zann, ya ku wanda kuka yi imani ku nisanci da yawa daga cikin zato. Inna ba'da dhanni ithm, domin sashi na zato fa yana iya zama zunubi, inji Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa ake cewa zato zunubi, ka dinga tabbatar da abu. Duk wanda yake gina abu akan zato to kuskuren shi zai yi yawa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce zannu bil mu'minina khaira. Duk inda kaga mutum musulmi mumini kai masa zaton alkhairi, har sai kaga ya aikata wani abin da yake sabanin hankali ko sabanin abin da shari'a ta sa, sannan shine sai ka zarge shi. Wa qaulin rasuli sallallahu alaihi wasallam, da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da ya ce iyyakum wadh-dhanna, ka shedin ku na hana ku mummunan zato. A wani ruwa ya ce fa inna dhanna akdhabul hadis, domin zato shine mafi ƙaryan zance. Kaga dalilin saukar da ayan a cikin suratul hujurat, ai wancan ayan ne da Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Abin da ya faru shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wani daga cikin sahabbansa ya je ya karbo zakka. Da ya aika shi ya karbo da zakka, to ashe kabilarsa da wannan kabilan da aka aike shi akwai matsala, akwai yaƙi a tsakaninsu a jahiliya. Ya dai amsa umarnin annabi ne, baya so ya ce ba zai je ba. To su kuma sun ji labari cewa annabi sallallahu alaihi wasallama zai aiko wanda zai karɓi zakka, sai suka fito wajen gari don su tarbe shi. Suka fito akan dawakansu da kayan zakkansu da za su bayar da komai. To shaidan shi kuma da ya hango su sai ya ce to sun ji labari kenan za su kashe ni. Sai ya juya ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, ga su can sun taru za su yaƙe mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a haɗa tawagan yaƙi a je a yaƙe su. Sai Allah ya maza ya saukar da aya ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun Bi naba'in fatabayyanu. To bayan ayar shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhann. Ya ku wanda kuka imani, ku nisanci da yawa daga cikin zato. To kaga a dinga tabbatar da abu kafin a yi hukunci a kai. To don haka sai malam ya kawo mana wannan dan mutum ya gane cewa ba haka kawai ba ne dan yana zargin iyalinsa kawai sai a yi li'ani. Wa qaulin rasuli sallallahu alaihi wasallam iyyakum wazzanna, kaga wannan ya shiga ciki shi ma muka ce ka shedinku da zato. Ƙarshen hadisin shine fa inna dhanna akzabul hadis, lalle zato mafi yawancinsa ƙaryan zance ne kawai, ƙaryan labari ne. Wa khairun min li'aniha fi hali ittihamiha faqat an yutalliqaha, ai yafi ma alkhairi in ji malam. Wannan maganan malam ne ya ce mafi alkhairi game da yin li'anin nan, in kana zarginta to ka sake ta mana kawai, shikenan yafi alkhairi. An yutalliqaha wa yastariha min ana'il alhawajish nafsiyya, ya hutan makansa wurin tunanin zuciyarsa, kullum tana cikin tunani, a'a ta fita za ta tafi wani wuri ne. A'a, kar ka bari shaidan ya kawo maka irin wannan kwata-kwata game da iyalinka. Kar ka bari, in ka bari shaidan ka bashi dama to ka shiga uku kuma. Duk lokacin da za ta fita kana tsammanin kawai ta tafi wurin wani ne, to sai shaidan ya ta maka wasa da zuciya. To malam ya ce to ai da mutum ya yi wannan kawai gwara ya sake ta, shi ya fi alkhairi, ya hutar da ransa fiye da tunane-tunane wa alamin, da kuma raɗaɗin da zaka dinga ji a cikin zuciyarka, ta'anibid damir, wanda zai iya cutar da zuciyarka ma. Kullum kana tunani, kullum zuciyarka tana ta farfasa, iyalinka suna kaza suna kaza. To ka rabu da ita kawai, ka hutar da kanka, ita ma ta huta. Jim, abu na uku malam ya ce an yujriya li'anul hakimu amama ta'ifatin minal mu'minin. In za a gudanar da wannan li'anin, a gudanar da shi a gaban wasu tawaga daga cikin muminai, a samu muminai masu gaskiya a yi wannan su zama shaida. Wa an yakuna bisigati alwaridati fil ayati karima, kuma in za a yi ya zo da siga kamar yadda ya tabbata a ayoyi masu girma da aka gabatar a cikin suratul Nur. To haka ake so a yi li'ani, kar a canza. Sai na huɗu, dal an ya'iza al-hakimu zawja bi misli qawli rasul sallallahu alaihi wasallam. Kafin a yi ya kamata shi alkali ya mamijin wa'azi da irin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ayyuma rajulin jahada waladahu. In cikin ne yake jayayya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya zo da irin wannan sai ya masa nasiha. To alkali ya maka nasiha, ya ce fa ka sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya jayayya dan shi ne, ya ce ba dan shi ba ne, wa huwa yanzuru ilaihi, kuma gashi nan yana kallo ya san cewa dan shi ne, ihtajaba Allahu minhu, Allah madaukin sarki zai sanya kariya, ba za ka ga Allah ba a gobe kiyama. Wa fadahahu ala ru'usil awwalina wal akhirin, Allah zai kunyatar da kai a gaban kiyama daga mutanen farko har na ƙarshen da za a haifa. Allah maɗaukin sarki zai nuna ka a gaban al'umma kuma ya faɗi irin abin da kai, cewa ga wanda ya kora ɗansa kuma ɗansa ne, ya yi jayayya da ɗansa. Kuma Allah maɗaukin sarki ba za ka ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Ka ga ma'ana kenan ba ka ba rahamar Allah Maɗaukakin sarki, Allah zai sanya hijabi tsakaninka da shi. Wa an ya iza zauja, ita ma kafin a yi li'ani alƙali sai ya ma matar wa'azi da irin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bi kaulin rasuli sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum. Duk matar da ta shigar da wani ɗa wanda ɗan ba na gidan ba ne, ba na mijinta ba ne, falaysat min Allah fi shay'in, ba ta da wani rabo na rahama a wurin Allah. Walan yudkhilaha aljanna, Allah ya alƙawari ba zai shigar da ita aljanna ba. Kaji hukuncinta. In shine ya mata ƙarya to shikenan ba zai ga rahamar Allah ba a gobe kiyama, ita ma ba za ta shiga aljanna ba a gobe kiyama. To alkali kafin ai li'ani sai ya janyo hankalinsu, ko ɗaya daga cikinsu zai sauka in ƙarya yake yi ya bayyana gaskiya. Aha, na biyar, an yi farraka bainahuma fala yajtami'an ba'd. Inda an yi li'anin to alkali zai raba tsakaninsu, babu aure har abada. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin da muka karanta malam ya kawo shi a baya, almutali'anani, masu li'ani guda biyu, miji da mata, idza tafarraqa la yajtami'ani abadan, in suka rabu Yanzu babu wata haɗuwa a tsakaninsu har abada. Sai na shida, wa yantafi alwaladu bil li'an min az-zawj al-mula'i. Za a kore ɗan nan da ya jayayya, in ciki ne kenan, za a kore ɗan daga zama ɗansa. Ɗan wanda ya li'ani ɗin yanzu ba ɗansa ba ne. Fala ya tawari Thani, babu gado a tsakaninsu. Inda ɗan zai rasu, mahaifin ba zai gaje shi ba, tunda ya kore shi ya ce ba ɗansa ba ne. Sai dai in ya dawo ya janye hukuncin, kuma in ya janye wannan maganar da ya yi, haka shi ma ba zai gaje shi ba tunda ya kore shi ya ce ba ɗansa ba ne, babu gado tsakaninsu. Fala ya tawara thani. Wala yunfiqu alaihi. Hukunci na biyu, ba zai ciyar da shi ba tunda ya ce ba ɗan shi ba ne, ciyarwan yana kan mahaifiyar. Sai dai ghaira annahu yu'amalu ihtiyatan mu'amalatal ibn, sai dai zai mu'amala da shi mu'amala ta ɗa. Kada dan an ce ya kore shi, shi kuma sai a ce in ka ga wani ma ko magana kar ka mai. A'a, zai akwai mu'amala tsakaninsu, mu'amala ta ɗa. Fala yadfa'u ilaihi zaka. Kaga a nan wurin ko da mahaifin mai kuɗi ne, ai tunda an ce an raba, ko kuma ɗan ne mai kuɗi, to ba zai ba wannan zakka ba. Ai da ma asali mutum ba zai ba ɗan shi zakka ba, ɗa ba zai ba mahaifin shi zakka ba. Duk wanda wajibi ka ciyar da shi ba za ka ba shi zakka ba, ba za ka ba matarka zakka ba, ba za ka ba ɗanka zakka ba, ba za ka ba iyayenka zakka ba. Wajibi ne ka ciyar da su. Amma ƙaninka ba za ka ba shi zakka, saboda ba wajibi ka ciyar da shi ba, ba wajibi ba ne akan ka ciyar da shi. To shi wannan su ma wannan hukuncin yana nan, duk da akwai li'ani an ce ba ɗan shi ba ne, babu gado, to amma wannan hukuncin yana nan. Fala yadfa'u ilaihi zakka. Shi wanda ya kora ɗan ba zai ba ɗan zakka ba, ɗan ma ba zai ba shi zakka ba. Wannan hukuncin yana nan. Wa yasbutu al-mahramiyya bainahu wa baina auladihi. Kuma haramci yana nan. Yanzu ba ya kore shi ba, ya ce ba ɗan shi ba ne, to inda wancan ɗan mahaifin zai haifi ya, to shi wancan ɗin ba zai zo neman aurenta ba, ba zai aure ta ba. Wannan haramcin na auratayya shi ma yana nan har abada. Wa baina auladihi, tsakanin ƴaƴan wancan ko ƴaƴan wannan, ko kuma shi ya zo nema ko wancan ya je nema dan ya kore shi, to wannan haramcin yana nan, babu auratayya tsakani. Wala qisasa bainahuma, babu qisasi. Qisasi shine ramako. Idan mahaifi ya kashe ɗan shi, ba za a kashe mahaifin ba. Wannan yake nuna maka girman matsayin iyaye. In uba ya kashe ɗa, ba za a kashe uban ba, saboda ɗan shi ne. Alwaladu min kasbi abihi, ba za a kashe mahaifin ba, sai dai hukuncin shi yana wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya kashe ran da Allah ya halitta. Amma idan uba ya kashe ɗa, babu, sai mun gama karatu. Idan uba ya kashe ɗa, babu kisasi. To haka su ma wannan, duk da cewa ya kore shi, to babu kisasi a tsakaninsu. To sannan kuma abu na gaba, wala tajuzu shahadatu kullum minhuma lil akhar. Ba wanda zai ma wani shaida. Ka san ka'ida ce ta addini. Yanzu ba za ka ce ɗanka ya yi laifi a je kotu, sai a ce ina shaida, sai ya ce babana ne shaida. A'a. Ko kuma mahaifi ne ya yi laifi, an kai shi kotu, sai ce ɗana ne shaida, ba za mu yadda ba, ɗanka ne ai. Zai iya ɓoyewa. Akwai wannan tausayin yana nan a cikin zuciya, ba za a taɓa cire shi ba, ba za a taɓa cire shi ba. Zai iya cewa baban shi bai yi laifi ba. Hakan mahaifin ma duk gaskiyan shi zai iya zuwa ya ce ɗan shi bai yi wannan laifin ba. To don haka baba ba zai ma ɗa shaida ba, ɗa ba zai ma mahaifinsa shaida ba, ko mahaifiya ta yi ma ɗanta shaida, ko ɗa ya ma mahaifiyarsa shaida, wannan babu, ba za a karɓi wannan shaidar ba. To haka su ma wa'innan, wannan hukuncin yana nan, duk da cewa ya kore shi ba ɗan shi ba ne, ya kore shi a matsayin ɗa, an yi li'ani, to wannan hukuncin yana nan, ba zai masa shaida ba. Dan wannan abin shi ma na haushi zai iya masa ƙarya. Shi yasa ai ko a shaida, duk wanda baya maka adalci ba zai maka shaida ba. Duk wanda akwai wani abu tsakaninsu ba za a kira shi ya maka shaida ba, ba za a karɓi shaidar shi akan ka ba, dan zai iya maka ƙarya saboda akwai wani abu a tsakaninku. Wa yulhaqu bi ummihi, amma za a riskar da shi a wurin mahaifiyarsa ta fuskan gado, fatarisuhu wa yarisuha, ita mahaifiyar za ta gaje shi, zai gaje ta. Liqada'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi waladil mutala'inain, saboda hukuncin annabi sallallahu alaihi wasallama da yayi Game da ɗan da aka yi ma li'ani, annahu yarisu ummahu wa tarisuhu, cewa mahaifin da ya kore shi shine ba zai gaje shi ba. To amma mahaifiyar fa, tunda shi ba hukuncin shi daban, yanzu zai gaji mahaifiyarsa, zai ainihin za ta gaje shi ita ma. Sai zal na ƙarshe kenan insha Allah inda za mu tsaya, iza kadhaba zawju nafsahu, idan daga bayan mijin sai imani ya zo sai ya ce to ƙarya yake yi da ya kora wannan ɗan nashi ne, fi ma ba'adu, bayan abin ya faru, to lahika bihil waladu, a nan za a dawo masa da ɗansa, duk wancan hukuncin zai gaji ɗan kan ɗan zai gaje sa. Daga baya sai janye maganar ya ce eh ya yadda ɗan shi ne, to wannan hukuncin kuma duka ya dawo insha Allah. A wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shafi li'ani. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu tsaya a nan. A in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi fil idat, game da idda. Za mu ji karkasuwan idda a cikin addinin musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, bismillah. Na'am.